Cuta. Saboda haka, don Allah mu kula da wannan. Mu kula kuma da abincin yara. Ba yaro madara ba burgewa ba ce. Idan uwa tana da lafiya, uwa tana da isasshen nono, har zuwa wata 6 da haihuwa ba lalle ne a ba yaro ko da madara ko da ruwa ba. Yaro zai iya gamsuwa da nonon uwa har zuwa wata 6. Daga wata 6 kuma sai a tuntuɓi likitoci ko ma'aikatan asibiti don su ba da shawarar irin abincin da ya kamata a fara bai yaro daga wata 6. Karki tsammanin kin haifi kamar guda 10 ki ce kin san komai. Kimiyya ce, aikin asibiti kimiyya ne. A kullum akwai wani abu sabo da yake fitowa. Saboda haka watakila daga ƙarshen haihuwarki ta da zuwa yanzu, watakila wani abu sabo ya fito da baki sani ba, wanda in kika je kika tuntuɓi ma'aikatan asibiti za su iya sanar da ke wannan sabon abin da baki sani ba don inganta lafiyar 'ya'yanki. Lokaci ya ja, ba na so ɗauki dogon lokaci. Ina fata Allah Ubangiji ya sa taron nan ya samu nasarar da muke bukata. A Voice of America, wannan yunkuri da kuke, wannan ba shine na ɗaya ba, shine na biyu ba. Kun yi akan cutar kanjamau a takai da su lafiya da makamantansu, yau kuna yi.